Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Karfe 12 saura Ahmad ya shigo gidan da yake da wuta, kuma ya ga ƙofar falo a buɗe, sai ya tabbatar masa da Zahida na nan. Ya san tana tsananin son sa, ba za ta iya barinsa na koda daƙiƙa ba, sannan ma gidansu ba za su bari ta zauna ba. Dama barazana ce ya yi mata, shi bai ma yi zaton za ta tafi ba. Ya zauna za ta zauna ko kuma ta dinga bashi haƙuri. Har ya nuna mata ya sauko ya ce ta zauna kar ta tafi, sai ta shayar da shi giyar mamaki. Yanzu kuwa da yi tozali da ita sai ya ji wani daɗi ya kama shi. Yana son ta, sai dai ba zai iya yarda tana juya shi ba. Yana ganin kamar idan mace na neman kulawa da tausayawa a wajen miji, haɗi da tsantsar so da ƙauna, juya miji ne. Ko kuma idan namiji ya sake wa matarsa zai iya zama raini. Abin da bai sani ba kuwa, haɗe fuska da rashin mutunci shi ke kawo raini tsakanin miji da mata. Zai zama tun tana ganin girmansa har ta daina gani, saboda za ta dinga kallonsa ne a matsayinsa na mugu azzalumi wanda bai aure ta don komai ba sai dan ya wulaƙanta darajarta. Ita kuwa mace duk wanda zai yi mata wannan za ta dinga yi masa kallon baka da hankali. Daraja da ƙimarka za ta zube wa idanunta. Domin ta san duk wanda ya san darajar mace ba zai aikata haka ba. Bubbuga mata gefen filo ya shiga yi cikin bacci, ta ji kamar ana dukan inda take kwance. Ta buɗe idanuwanta da suka sake manyanta saboda kuka, ta zube su akan fuskar Ahmad da ke kallonta. Ba cewa ne ki tafi gidanku ba, me yasa na ganki a nan? Ba ta tashi zaune ba sai ma ɗan muskutawa da ta yi, ta kuma ba banza ajiyarsa. Ba magana nake miki ba, wai me yasa kika raina ni ne Zahida? Wallahi ki kiyaye ni, ni ba samun wasan ki ba ne, dan ban yi miki kala da wanda mace za ta raina ba. Maganarsa ce ta bata dariya ƙwarai da gaske, amma sai ta shanye kayarta. Ta ce na je sai suka ce na dawo, suka tunasar da ni cewa zaman gidan miji haƙuri ake yi da shi, ni kuma ina jin maganar su shi yasa na dawo. Ta bashi amsa tana tashi zaune, ta raba shi ta shige bedroom. Ni zaki faɗa wa maganar banza, me kike nufi Zahida? Kar da yake ce zaki zage ni, tunda kin san dai ban raina iyayena ba. Ina jin maganar mam ko? Ta yi masa banza, haka ya dinga zazzage mata tijararsa. Sai da ya gama kumfar bakinsa, sannan ko kunya ya kada baki yake tambayar ta abinci. Ita abin nasa ma dariya da mamaki haka ta dinga ganinsa, amma Ahmad ko kaɗan ba shi da kunya wallahi. Da ya ga dai ba za ta tanka masa ba, sai ya wuce kicin ya haɗo cornflakes ya zauna ya sha abinsa. Ba ma yunwa yake ji sosai ba, kawai dai tsabar rigima ce irin tasa. A wannan daren ya so ya biya buƙatarsa, Zahida kuwa ta yi duk yadda za ta yi ta hana shi. So take ta nuna masa ita ma mutum ce mai daraja, ba kamar yadda yake ɗaukar ta ba. Aiko ya dinga ja mata tsaki, ƙarshe ma ɗakin ya bari gaba ɗaya ya koma ɗaya ɗakin. Bata sake sanya shi a ido ba sai da safe bayan ta fito gyaran gida, sannan ta leƙa ɗakin da yake ciki ta ƙwanƙwasa masa ƙofa. Dan ta san dai sallar asuba kan bai yi ta ba, sai dai wani ikon Allah. Ai kuwa bai yi ba. Sai tashin nan da ta yi masa ne ya taimaka masa ya je ya ɗauro alwala ya zo ya yi. Kafin ya idar ta gama abin kari, ta kawo falo ta ajiye, ta ɗibi iya nata ta ce ta bar masa nasa a nan. Tana cikin yin wanka ya shigo ya zauna ya take cikinsa, ya shiga bedroom daidai lokacin da take zura riga. Ba zato ba tsammani kuwa ya riƙe mata ƙugu, ta soma kiciniyar ƙwacewa amma ta kasa, saboda gaba ɗaya ƙarfinsa ya tattaro ya sauke mata. Bai sake ta ba sai da ya cimma muradinsa, ai kuwa ta dinga ja masa Allah ya isa a cikin zuciyarta. Ahmad ba shi da ta ido kwata-kwata, ita har yanzu abin da yake sake ƙona mata rai a kansa shine wannan rashin kulawar da ma'aurata ke ba wa junansu. Ta rasa gano ranar da zai fahimta ya gyara, kamar ma dai yadda ta lura ya riga da yayi nisa sosai. Sai dai tana taya shi da addu'a akan Allah ya shirye shi ya gyara masa ɗabi'unsa. Wanka ta sake komawa ta yau, sanin ta gyara jikinta ta zura riga da skirt na wani material ruwan kalar jaja-jaja da aka yi masa ratsi da kalar baƙi. Da yake ta gama komai sai ta yi fitowar ta falo ta bar shi kwance a nan kan gado. Ba ta da masaniya kan fitarsa tunda shi ba a gane gabansa balle bayansa. Wataƙila zai fita, wataƙila kuma ba zai fita ba. Sai ta ɗauki waya ta shiga gallery ta dinga kallon hotuna wanda da yawansu kayan kicin ne. Sai kuma ɗinkuna da dogayen riguna. Huwaila ce da wannan aikin don ita ce ke ajiye mata su a wayar. Sai ta shiga rage wasu don samun space ɗin wayar. Tafi-tafi sai rayuwa ta ci gaba da miƙawa, inda yanzu shekaru 2 da auren Zahida da Ahmad. A cikin waɗannan shekarun Zahida ta sake samun ciki, kuma Ahmad ya sake jagorantar zubar da shi. Ranar da ta gano tana da shigar ciki, ranar tana tsaka da soya wainar fulawa, sai kawai ta ji ƙamshinta ya buge ta, ta ji gaba ɗaya ba ta son cin wainar.
Kafin ta kashe gas ɗin ta fice daga kicin ɗin, amai ya taso mata. Da sauri ta fito tsakar gida ta dinga sheƙa amai kuwa, sai da ya zamana kamar za ta amayar da kayan cikin nata sannan ya lafa mata. Ta ɗauraye bakinta ta wuce ɗaki. Kwana 2 tana fama da amai, ga wani irin ciwon kai na ɓari ɗaya. Sai ta shirya ta je asibiti, da suka yi mata gwaji suka gano tana da juna biyu. Suka tura ta scanning, bayan ta dawo suka tabbatar mata tana da ciki na wata 1 da sati 2, wato sati 6 kenan. Ta dinga murna ta sake samun wani cikin, za ta haifi yaro ko yarinya daga jikinta. Ta yi alkawari Ahmad ba zai san da zancen ba, don asibitin ma bai san ta je ba. Ta dai tambaye shi za ta je gida, to sai ta fara zuwa asibiti, daga nan ta wuce gida. Huwaila kuwa ta dinga tsokanar ta, tana mata 'yar murya wai maman 'yan biyu. Ba su dai wanye lafiya ba don takura mata ta yi. Ciki dai ya fice gaba ɗaya, don har scanning ta sake yi aka ce ba ta ɗauke da komai. Wannan shine ciki na uku da Ahmad ya tasa Zahida a gaba aka zubar saboda baya son haihuwa, yanzu bai shirya mata ba. Abubuwa suka yi ta faruwa wanda ciki har da sake kora ta gida da yayi akan ya ce za su je a duba abokinsa ba shi da lafiya. Ta ce ba za ta iya zuwa ba saboda a ranar sosai take jin ciwon jiki, wani zazzaɓi ne ke ɗawainiya da ita. Don ko abinci ma bata iya ci ba, sai da mata leƙa kemis aka yi mata allura, shine ya dinga masifa har yana ce mata ba ta da tarbiyya, idan da a ce tana da ita ai da ba za ta Musa masa ba akan umarnin da ya bata. Ita kuwa ta ce ita ke da tarbiyya saboda da ita ya ganta ya auro ta, kuma wallahi ba za ta je ba sai dai dukkan abin da zai yi yayi. Shine fa ya ce to ta shige ta tafi gidan sosai ya neme ta. Ita kuwa ta shirya ta tafi, sai dai tana zuwa wannan karan ma ko zama bata yi ba. Baba Malam ya dawo da ita domin da shi ta fara cin karo zai fita, ita kuma za ta shiga gidan. Ya kuwa tare ta yana tambayar ta lafiya, ta faɗa masa ya ce ta zo gida sai ya neme ta. Shi ne fa ya ce maza maza ta koma, ai sakarci ne wannan, yaushe aka taɓa yin haka. Inna da za ta zubar da shara ta jiyo faɗan Baba Malam ta ƙara sosoran, ta ji maganar da ake yi, ta goya wa Zahida baya akan ta zauna kamar yadda ya ce sai ya neme ta, su jira har ya neme ta mana. Ai kuwa nan fa kawo wuta a jefa Inna, Baba Malam ya dinga faɗa sai da ya yi wa Inna tatas. Ƙarshe dai tana kallo Zahida ta juya ta koma gidanta. Duk yadda ta so ta nuna masa illar hakan ya rufe idanuwansa ya kasa gani. Abin ya tsaya wa Inna ƙirji, so ta yi ya bar ta Zahida ta zauna, Ahmad ɗin ya san tana da daraja suna son ta, ba su gaji da ita ba, balle ya ce gajiyar ce ta sa suka aura masa ita, har yake neman wulaƙanta musu ɗiya. Amma ina, Baba Malam ya ce babu wannan maganar. Zahida ta ci kuka ta gode wa Allah. Don sosai abin da Baba Malam ya yi mata ya tsaya mata a rai, har ta dinga tunanin ko dai ya daina son ta ne shi yasa. Da Ahmad ya dawo tarar da ita dariya ya yi, yana faɗa mata ai ya san dama ba za a bar ta zauna ba, dole ne a koro masa ita. Don haka idan za ta nutsu ta ƙara ɗaura ɗamarar ci gaba da zama da shi. Ko ta samu ta ci gaba da dalar Roman dimokuraɗiyyar arzikinsa da na gidansa, su ma sauran ahalinta su samu nasu rabon. Maganar tasa ta ƙona mata zuciya ainin. Amma da ta zauna ta duba ta ga Baba Malam ne ya jawo koma menene, sai ta watsar ta share ta ci gaba da sabgoginta. Duk yanda ya so takalarta ta tanka ya zagi iyayenta ta ki kula shi, idan ya saka ta aiki tashi take yi ta yi masa, haka nan idan ya zo biyan buƙatarsa ba ta ƙoƙarin cewa za ta hana shi ko ta yi masa gardama, saboda ta san ko da son ranta ko babu dole ya cimma muradinsa ya kuma tsallake ta ya bar ta babu kulawa. To aka rayuwa ta shafe musu tsawon shekaru 2, yau fari gobe baƙi. Wulakanci a wajen Ahmad sai abin da ya sake yin gaba ba dai baya ba, yanzu gashi suna ƙoƙarin sake shafe wata shekarar wadda za ta zame musu ta uku da aure su tafi cikin ta huɗu. Zaune take tana cin ɗan wake, kammala shi kenan da ta yi ta zauna cin sa, ta fi so ta ci shi da zafi. Ta yanka kabeji, tumatir da albasa, sai kwai da ta dafa. Ahmad ya shigo. Kwanan kawai yake bi da kallo yana yatsa na fuska, shi fa duk ire-iren waɗannan abaibaɗan ba ƙaunarsu yake yi ba, har gara ma tuwo shi ma na shinkafa ko kuma semovita ko alkama, amma dambu, ɗan wake duk ba sa ransa da zuciyarsa. Zubo min abinci, da yunwa na shigo sosai, yayi maganar yana shafa saman ruwan cikinsa. Miƙewa ta yi bayan ta tsame hannunta daga cikin farantin za ta wuce shi ta tafi zubo masa, ya tsayar da ita ta hanyar furta, amma dai ba wannan abin kika yi gaba ɗaya har ni ba ko? Duka na yi har safiya sai a ɗumama a ci. Me? Wai anya Zahira kanki ɗaya kuwa? Kin ga na yi miki kala da mai cin wannan abun? Ya ƙarasa tambayar ta yana shuno mata farantin da baki, yi yake yi tamkar wanda ya tozali da kashi. To ni dai shi na yi gaskiya, kuma dai ba za a zubar ba ko? Wannan ke kika sani.
Ki dafa min taliya, idan ma a masai zaki zuba ke ta shafa, ni dai kar ki kuskura ki zubo min wannan abun. Amma kuma dai ka san dakatar da ita yi ta hanyar furta, ki dafa min taliya, yunwa nake ji, ba na son maimaita zance. Abu ne dai na ce ba zan ci ba, ina ce kuɗi na ne ko? Kuma ni ne nake nemowa na ajiye ko? Ba ta son ta Musa masa saboda abu kaɗan yake hassala shi, yayi ta sauke mata kwandon rashin mutunci. Sai ta koma ta ɗauki farantin ɗan wakenta ta wuce kicin, za ta zauna ta ƙarasa a nan ne. Dan idan kuwa ta tafi ta ce har sai ta sama masa abin da zai ci sannan ta dawo, to zai fice mata a rai ne gaba ɗaya. Taliyar ta ɗora masa fara da nufin ya ci da mai da yaji saboda babu kayan miya a gidan sun ƙare. Da safe ta so faɗa masa sai ya fita ko sallama bai yi mata ba. Bata san ya fice ba, tana bedroom tana bacci yayi ficewarsa, sai tashi ta yi ta ga baya nan. Menene wannan Zahida? Wai wani irin tsabar iskanci ne kike yi haka ne kala-kala? Na miki kama da matsiyaci ne ko kuwa? Yayi nuni da farantin taliyar ta ajiye masa. Taliya kace na dafa maka mana, kuma ita na dafa ga ta nan ko? Ta amsa masa da sigar tambaya. Ita zan ci da mai da yaji saboda kin ga kalmar tsiya a jikina a rubuce? Ya tambaya yana hayayyako mata. To dan Allah ya kake so na yi Ahmad? Ka ce ba za ka ci dan wake ba sai taliya. Ai ga ta nan ko? Kuma babu kayan miya. Zan faɗa maka ka riga da ka fita. Na yi ta kiran wayarka baka ɗaga ba. Shi yasa na yanke shawarar yin ɗan wake tunda ba mu da komai sai mai da yaji a gidan. Tsaki ya ja yana miƙewa haɗi da kai ƙafa ya ture farantin. Allah sarki, wasu na nema ko gaya ne, wasu kuma na ballagazantar da wanda suka samu arzikin mai da yajin shi. Ficewa ya yi daga ɗakin ya wuce kicin, ya duba ya ga babu kayan miya kamar yadda ta faɗa masa, sai ya haɗo shayi. Ya ɗauko kwalin kabin guda ya dawo ya zauna ya farke kwalin ya hauci, yana ci yana shan shayinsa har ya take cikinsa ko ta kan taliyar bai sake bi ba, ya miƙe ya shige bedroom. Ita ce ta ɗauke kofi da sauran biskit ɗin da ya rage da kuma taliyar da bai ci ba. Tana tsaka da wanke kwanukan da aka bata ta jiyo almajiri na bara. Ai kuwa ta ɗauraye hannunta ta yi saurin buɗe ƙofa tana faɗin, almajiri kawo kwanan, ya kuwa bata. Ta karɓa ta wuce ciki ta zubo masa ɗan wake da yawa ta saka masa komai ta bashi. Tana miƙa masa Ahmad na fitowa yana faɗin, abincin gidan nawa kike bayarwa Zahida saboda baki san zafin nema ba? To yaya kake so a yi da shi ne Ahmad? Ga ɗan wake ga taliya, idan aka bar shi sai ya lalace a yi almubazzarancinsa, shi yasa na bawa mabukaci. Ai bata kai ƙarshe ba ya ɗauke fuskarta da mari yana faɗin, ki tafi gidanku idan kika gano yadda miji ke shan wahalar nema sai ki dawo. Ai na san kina da yayye da suke fita kasuwa ko? To ki je ki tambaye su yaya ake ji a wajen nema, su za su faɗa miki. Idan kin gano kuskuren da kika tafka a gidana sai ki dawo, kin ji ko? Ya ja kafafuwansa ya koma ɗaki yana ta kumfar baki. Ita kuwa tana wajen ta daskare a tsaye, da ƙyar ta iya cilla ƙafa ta koma can wajen wanke-wanken ta ƙarasa tana zubar da ƙwalla. A haka ta gama ta shiga ta yi wanka. Ba za ta tafi ba don ta san sauran zancen, idan ta je ma sai an dawo da ita. Don haka bata ga amfanin tafiyar ba. Sai dai Ahmad na fitowa ya sake sauke mata kwandon rashin mutunci, ya dinga sarfa mata tijara yana zaginta da faɗa mata maganganu masu ƙona zuciya. Haka ta zari hijabinta ta fice daga gidan. Sai dai abin da ake gudu shi ɗin ne ya kuma faruwa. Domin baba malam dai ya sake koro ta. Hakanan ya zauna yana mata faɗa-faɗa nasiha-nasiha, ya kuma ce ta koma gidanta ta ci gaba da haƙuri duk cikin ibadar ce. Daga yanzu ma ko da ya ce ta taho gida ta daina biye masa tana tahowa, ta yi zamanta kawai, ɓacin rai ne ya saka shi, kuma idan ta yi dabarunta na ‘ya mace zai sako ya manta da fushin da yake da ita, sannan a gode wa Allah babu sake ma. Duk yanda inna ta so nusar da shi ya gagara ganewa. A baɗini baba malam ba wai ganewa ne bai yi ba, kawai shi baya so Zahidan ta dawo gidan ne, yana tsoro kar saki ya biyo baya, ‘yarsa ta koma bazawara. Hakanan Zahida ta sake cirar kafa ta koma. Dan ma dai baba malam ɗin ya ce ta zauna ta ɗan huta sai yamma ta juyo. Dan har Huwaila ta dawo ta same ta a gidan, kusan ita ce ma ta rako ta hanya tana bata baki tare da kwantar mata da hankali. Kafin ta tare mata abin hawa ta shiga ita kuma ta juyo. Wannan karin har da dariyarsa yake ta yi mata, yana mata izgilanci akan ba za su iya riƙe ta ba, dole ne su dawo da ita. Amma ta sani wallahi idan ta sake maimaita masa makamancin haka to ba kora ta gida zai yi ba, sakin ta zai yi. Idan ya so sai su tattara ta su mai da ita gidan bola, amma dai ba gidansa ba. Ita dai bata ce masa cikanka ba, haka ta haɗiye dukkan wani abu da take ji ta shanye damuwarta ita kaɗai. Yau Asabar yana gida tun safe da yayi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya kwanta mata akan doguwar kujera. Jefi jefi yakan yi mata magana, ita kuma bata share shi ba, takan amsa masa da eh ko a'a. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya amsa yana karawa a kunnensa. Subhanallahi, yanzu kuna ina?
Sai ya sake furta, "Okay, gani nan zuwa." Abin da ta ji ya faɗa kenan. Bata kuma san me can ɓangaren da aka ɗauki kiran suka faɗa masa ba. Ta dai ga ya miƙe har ya shiga bedroom, ya juyo yana faɗin, "Ki shirya, za mu je gida, mom ce ta zame ta faɗi akan tiles." Subhanallahi, amma dai babu ciwo ko? Zahira ta tambaye shi tana tashi tsaye ta rufa masa baya saboda ya shige ciki. Eh, Haulat ta ce babu wani rauni. Amma dai ita kuma mom ɗin na ta faɗin ƙafarta ƙafarta. Yanzu dai zan je na gani, idan da yiwuwar a kai ta asibiti ne sai mu je. Nan dai suka shirya suka fita, suka iske mom kwance akan gado cikin ɗakinta. Sannan Zahira ke faman rabka mata. Ahmad kuma ya ce da Haulat ta shirya ta su wuce asibiti kawai a duba ƙafar tata, don har ta ɗan soma kumbura. Aiko asibitin suka je, da aka duba aka ce targaɗe ne, nan aka gyara mata aka bata magunguna suka dawo gida. Zahira kuwa dama da za su wuce ta ce ya sauke ta a hanya, za ta koma gida, idan sun dawo ya kira ta. Ai kuwa bai ƙi ba, ya kira ta ya ce sun dawo. Ita kuma ta ɗauki flask ɗin abincin da ta girka da kuma na kunun gyaɗan da ta dama. Sai na yambals ɗin da ta yi wanda ba shi da yawa ma. Saboda ta samu ta yi sauran kammalawa ya sa ta yi kaɗan ta fice daga gidan. Ba ta fi mintuna 10 ba ta ƙarasa, ta iske mom a falo har sun yi mata shimfiɗa ta zauna a nan. Ta ajiye kwandon kayan abincin tana yi wa mom sannu, ita kuma ta amsa tana tsokanar ta. Ba su baro gidan ba sai bayan sallar isha'i. Tun a hanya Ahmad ke surfa mata masifa akan wai Haulat na yi mata magana ta ki kula ta. Alhali Haulat ɗin ba maganar arziki take yi mata ba, magana ce mai harshen damo wacce duk wanda ya ji ta ya san bakar magana take yada mata. Shine dan ta ɗauke mata kai yanzu kuma yake mata masifa, ikon Allah. Wannan shi ake kira da ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Ita dai bata ce masa kanzil ba har suka ƙaraso gida. Ya sauke ta ya gyara motarsa ya shigar da ita garejin da yake ajiye ta. Wanka ya tarar da ita ta shiga, sai ya rage kayan jikinsa ya zauna daga gefen gado yana jiran ta fito ya shiga. Dan zafi yake ji a jikinsa sosai. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauka ya duba ya ga wanda ke kiransa, sai ya ja tsaki ya kashe wayar gaba ɗaya. Yau baya jin daɗin jikinsa, wani iri haka nan yake ji, don haka ba shi da lokacin biye-biyen mata sam. Yana nan wajen yana ta jan tsaki, Zahira ta fito tana tsane kanta, don har wanke kai sai da ta yi. Dama tana so ta wanke kan to bata zauna ba ne tunda sun je gidan momi. Ya raba ta ya wuce ya sallabo wankansa ya shirya cikin wando tirikwata. Sai amlas da ya saka ya kwanta. Zahira ma bayan ta gama komai ta haye gado ta yi kwanciyarta. Sai dai madadin Ahmad ya barta ta rintsa sai ya fara kokawar cimma muradinsa. Ko da ya kammala abin da zai yi ya kwanciyarsa ya barta da tunani barkatai a zuciyarta. Haka ita ma bacci awon gaba da ita, ko alwala ma bata samu ɗaurowa ba balle ta tsarkake jikinta. Yau tunda ta tashi take jin sha'awar fanke, ai kuwa ta kwaɓa fulawarta tunda tana da komai, yana hawa ta soya, ta dama kunu ta shiga karyawa. Tana cikin karyawa Ahmad ya fito, ya shirya cikin shadda gizna sai kyalle take tana ɗaukar idanu. Ta zuba masa fanken, ta tsiyaya masa kunu ta tura masa gabansa, sai da ya saka wa kunun madara ya zuba shuga sannan ya soma karyawa. Fita yayi yana bar mata sallahun ba zai dawo da wuri ba. Ta amsa masa da to, don ita yau ɗin ma sai ta ji ta daban. Ahmad ne wai da sanar mata ba zai dawo da wuri ba. Cabɗijan, wataƙila addu'arta ta fara karɓuwa, ai kuwa za ta ƙara ƙaimi akan wadda take yi. Ta so ta ce masa za ta je gidan mom ta sake duba ta, sai ta sha'afa. Ai kuwa ta ɗauki waya ta kira shi ta sanar masa, bai hana ta ba ya ce sai ta dawo. Wajen ƙarfe 10 ta shiga kicin ta soma shirya mata abin da za ta kai mata. Ta gama da wuri ta shiga sallaɗa wanka. Ta shirya cikin leshi ɗinkin doguwar riga ya yi mata kyau sosai, ya sake bayyana kanta. Da yake tana da kuɗi sai ta yi amfani da su wajen hawa napep. Mom kuwa ta yi murna da ganinta, saɓanin Haulat daban da harara babu abin da take aika mata. Tana gidan har la'asar sai ga siya ya Saudat nan sun zo duba mom ɗin. A nan ma ita Saudat ɗin za ta kwana, ai kuwa suka dinga yada mata magana, abin da sai da mom ta tsawatar musu, ta ce Zahida ta zo ta tafi ai dare ma ya kawo kai. Ta kuwa ji daɗin maganar mom ɗin domin jin da ta dinga yi kamar a kan ƙaya, har sai da ta ganta a gidanta sannan ta saki wani ɓoyayyen numfashi. Sanda Ahmad ya dawo wajen 12 saura ya iske ta bata yi bacci ba, don ta zauna ta yi karatun Alƙur'ani saboda ba ta jin bacci, sai sannan ne ma ta saka kayan bacci ta soma shirin kwanciya. Ai kuwa ya shiga zazzaga mata masifa, wai ta wulaƙanta yayyansa don haka kar ta sake, haƙuri kawai ta bashi tana ayyana rashin kirki irin nasa da na 'yan uwansa. Su dake ta su hana ta kuka, wannan ai shi ake kira da gamari ga tsinka jaka, wato sun je sun faɗa masa ƙarya da gaskiya. Shi kuma ya hau kai ya zauna har ya zo yake mata faɗa.
Madadin ya tambaye ta ita ma ya ji ta bakinta, wannan son kai nasa da yawa yake, wato ƴan uwansa ba sa laifi, ita ce sarauniyar masu aikata laifi. Ai shikenan, Allah yana nan yana kallon komai. A daren dai sai a falo ta kwana ma saboda mitar da yake ta yi mata. Ita kuma ba za ta iya ɗauka ba, tunda ta ba shi haƙuri ai ya isa haka nan ko? To mitar me ake yi kuma? Yau ma kamar jiya da sha'awar fanke da kunu ta tashi. Don haka shi ta yi, Ahmad bai ma zauna ya ci abincin ba ya fita, ya dai ga fanke da kunu ta yi. Don sanda ya wuce ta zai fita ya ga tana ci. Da rana kuma alalatai da man ƙuli ta cika masa attaruhu. Kuma da za ta ci ta zuba yaji da farin mai, ta cakuɗa ta dinga dangwala. Abu dai har aka jera kwana 4 Zahida na cin fanke da kunu da safe, alala kuma da rana. Sam kuma ba ta gajiya da su, idan ta ci maji take kamar bata ci ba. Sabon kwaɗayin su ne ya sake taso mata. Ga wata ƙiba da ta ɗanyi ta yi haske, fatar ta sai sheƙi take yi. A kwana na 5 ne Ahmad ya gaza danne haƙurinsa ya dinga masifa, sai ka ce talauci ya ƙare masa a gida da za a darfafi masa abu ɗaya kullum. Wallahi ji nake idan ban ci ba kamar ba zan rayu ba, don Allah kar ka ce in daina Ahmad. Zai ta bashi amsa sanda yake mata faɗa akan me za ta dinga yi masa abu ɗaya, sai ka ce babu kayan abinci a gida. Ya ce ki shirya mu je asibiti, ban yarda lafiyar ki ƙalau ba. Kamar yaya? Eh, kamar yadda kika ji na faɗa, idan har lafiyar ki ƙalau, ai ba za ki nace wa abu guda ba. To idan ma ciki gare ki wallahi sai an zubar da shi dan ba zan lamunta ba. Cap ɗijan, ta yi maganar a ƙasan zuciyarta. Ita ta ma manta wannan na daga cikin alamomin masu ciki, kuma idan ba za ta manta ba, wata 2 kenan rabon da ta ga al'adarta. Inna lillahi. Idan kuwa ciki ne, to fa wannan karan ba za ta taɓa bari a zubar mata ba, sai dai kuwa a yi uwar watsi tsakaninta da Ahmad, amma ciki kam sai ta haife shi. A gaba ta sata suka je asibiti aka duba ta. Bayan an ɗauki jininta za a yi mata wasu tasa-tasai, ciki kuwa har da na juna biyu. Bayan result ya fito aka tura su hoton ciki don ganin adadin kwanakin cikin, saboda sakamakon da ya nuna tana da ciki. Hoton kuma ya nuna ciki yana cikin watansa na 3 ne. Bayan sun baro asibiti a hanya, Ahmad ya biya wani famasi ya siyo maganin zubar da ciki ba tare da sanin Zahida ba suka wuce gida. Suna zama ya dube ta yana faɗin, Zahida ba fa zan haihu yanzu ba saboda har yanzu ban shirya ba, don haka kamar yadda na faɗa miki kafin mu je asibiti, to ga magani nan ki balla ki sha ya zube. Ya ƙarasa maganar yana ajiye mata maganin a gabanta. Ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi kafin ta ce, idan baka shirya ba ni na shirya Ahmad. Ba zai yiwu ina samun ciki kana bi kana tursasa ni ina biye maka muna zubarwa ba. Wallahi cikin nan babu mai fitar min da shi sai Allah. Wannan bani da iko akan hukuncinsa tunda shi ne ya nufe ni da samunsa. Ma'aurata nawa ne suke neman sa ido rufe? Mu da Allah ya yi wa ilhama muka samu muke wofintarwa ta hanyar zubar da shi. To an daina, daga kan wannan ba zan sake zubar da ciki ba. Kuma ka sani ba kai kake da iko da kanka ba, balle ka ce sai abin da ka tsara ne zai same ka. Idan za ka farka daga baccin da kake yi ka farka Ahmad, domin yanzu da kake salwantar da abin da Allah ya baka, nan kana farin ciki da samun biyan buƙatar ka ko, to ka sani nan gaba sai ka zo kana kuka kana nema ido rufe. Shi kuma Allah zai nuna maka ikonsa ya hana ka, tunda ya san idan ya baka baka gode masa. Ya ce idan kina tafiya da taurin kai Zahida, to sai an zubar da cikin nan wallahi. Ban shirya ba na faɗa miki, na sake nanatawa ba zan haihu yanzu ba. Ai Allah ba naki ba ne ke kaɗai, don haka ki karɓa tun muna shirin arziki da ke ki sha ta lallami da lumana. Kar in yi miki abin da ba za ki ji daɗinsa ba. Ahmad ya yi maganar yana hayayyako mata, ita ma kuwa ta shiga hayayyako masa tana sake faɗin, wallahi kayi kaɗan. Idan kuma ka ce kule ni na ce cas, mu zuba ni da kai wanda ke da gaskiya ya fasa, don wallahi babu wanda. Ai bata ƙarasa zancen ba Ahmad ya ɓallo maganin har guda biyu ya shammace ta, ya danne ta ya tura mata su a baki. Ya danne bakin da tafin hannunsa ya matse mata hanci, ai kuwa ji kake mukut ta haɗiye maganin babu ruwa. Bai ɗaga ta ba sai da aka kwashi mintuna 10 duk kuwa mutsu-mutsun da take yi masa. Ta zira ɗan yatsanta tana kakaran amai, amma aman ya ƙi zuwa. Duk yadda ta dinga tura hannunta amma aman ya ƙi yiwuwa. Sai ruwa ke ta fitowa, ganin za ta wahalar da kanta sai ta koma gefe ta fashe da kuka mai cin rai. Jikinta har rawa yake yi tsabar kuka. Nan da nan kuwa idanunta suka kumbura. Hancinta ya toshe saboda murar da take yi duk da ba ƙarfi ta yi sosai ba. Ahmad kuwa na zaune yana kallonta babu ko ɗigon tausayinta a zuciyarsa. Fatansa da burinsa maganin ya yi aiki. Kai yana da tabbaci ma zai yi tunda ai guda huɗu ya bata ma ba biyu ba, ya san kuwa tas zai wanko dukkan abin da ke mararta. Sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.